Duk wanda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata a san shi, ba wai kawai riƙa jin labarinsa ba, ko riƙa jin sunansa, ko idan an ambace shi kawai ya ce sallallahu alaihi wasallama, amma bai san wane ne shi ba. Rashin sanin wane ne haƙiƙanin manzo sallallahu alaihi wasallama yana daƙile imanin bawa, ya ƙi haɓaka, ya ƙi samun ci gaba. Da yawa musulmi a yau sun san labarurruka na wasu mutane can waɗanda ba kowan kowa ba, sun san sanda aka haife su da inda aka haife su da tasowarsu da makarantar da suka yi da malamansu, kai har ma wani da irin abincin da yake ci da wanda baya so, da inda zai je da inda ya dawo. Duk mutum ya san wannan, amma in ka tambaye shi wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, faɗi nasabarsa, faɗi kakansa na uku, a ina aka haife shi, ina ya yi hijira, ya tasowarsa take, ba zai iya baka wani abu abin a zo a gani a game da wannan ba. Kuma a yanzu sakacin yana faruwa har ga 'ya'yanmu. Yawanci a yau saboda kalle-kalle na zamani za ka samu yaro ya san abubuwa da yawa akan wasu mutane can daban, wasu ma arnan banza ne ba musulmi ba. Ya san labarinsu,